Za ku saurari lacca daga bakin Malam Ibrahim Khalil wadda aka gudanar a zawiyyar Alƙali Malam Abba Dukurawa. A yi saurare lafiya.
Gyalawa suka so mu samun zama alƙalai, har daga baya kuma aka zo kuma duk su alƙali suka zo suka mamaye su kansu Ginawa ma da ƙyar ne, sai dai ka samu haɗin gambiza. An fahimta? To don haka wato wannan jahiltar haka sai mutane suke ganin cewar wato kamar wato babu addini. Kamar misali muka ɗauki a da can mutane ba sa ƙabalu saboda sun karanta Mukhtasar da raguwar littattafai kuma sun saba da mazhaba ta Ibn Qasim. Amma da Shehu Ibrahim ya zo, ai wa'yansu 'yan tsalle-tsalle suna yin ƙabalu 'yan kaɗan, ko wanda suka je aikin haji, ko wanda suka je karatu Masar da shauransu. In ka zo za ka ga zamanin Sayyidina Usman, sahabbai sun zo har ƙasar Maiduguri, har kuma sarkin na a lokacin ba Shehu ake cewa ba Shehun Borno ba ne, don ba maganar Borno tun kafin ma a zo Kukawa wajen Gazargamu. Da haka sarkin Borno na wancan lokaci, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Sayyidina Usman sun zo har ƙasar Borno, har sarkin Borno na wannan lokacin ya ba su kyauta ta zinariya mai yawan gaske, kamar yadda Ƙalƙashandi ya faɗa. Da haka ba to ka ce sun zo sun tafi ne ba a zama musulunci ba? Babu. Su yanzu bare-bare da suka tashi lokacin rigimar Rami da shauransu suka tafi Chadi, wasu suka tafi Sudan, wasu suka tafi Nijar. Ba musulmi ba ne suka tafi? Musulmi. An fahimta? Don haka musulunci a wancan lokaci akwai shi, sai dai akwai tasirin al'ada, saboda ƙasa ce Kano tun shekara fiye da 300 turawan da suke zuwa da sigar Larabawa ko da sigar mutanen da suka dace da garin. Domin School of Orientalists ta Ingila, ai an kafa ta yau kimanin shekara 1000 kenan da 100. To a wannan lokaci tun kafin Turawa su zuna su yi wannan zaman da suka yi na 1888.
Kada ku manta kuna sauraron lacca mai taken mu gujewa duhun jahilci.
Shekara ta 1888, ai Turawa sun shiga ƙasashen musulmi da shigar Larabawa, kamar yadda Lawrence ya shiga Laraba, iya larabcin shiga cikin Larabawa, ya raba kan Larabawa, ya ziga su suka yi rigima da daular Turkiya. Da haka musulunci ya daɗe a wannan nahiyar tamu. Amma saboda ƙasa ce da take, kamar yadda wancan bature ya faɗa shekarar 300 suka wuce da wani abu, ya ce Kano za ta burinƙasa burinƙasar da ta fi ƙarfin hankali, kuma ga shi ta burinƙasa. Saboda me? Saboda ƙasa ce da take cibiya ta kasuwanci, kuma cibiya ce da mutane haka kawai suke santa, da sun zo sai su ji suna son garin tun kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo. Har bayan zuwan Shehu Ɗan Fodiyo kuma sarakuna suna ta sa a yi mata addu'a, malamai suna ta addu'a da sauransu. To musulmi a wancan lokaci suna da zumunci da haɗin kai da kuma taimakon juna. Sannan kuma a wancan lokaci ba za ka ga wannan rigima da wani akan addini ba. In ka yi magana wani Tsumburbura da ake bautawa wannan ko Barbushi, waɗannan suna can gefe guda, kamar yadda yanzu ka tafi Sabon Gari za ka ga coci. Ba za a ce a'a, a'a, waɗannan harkokin suke a lokacin ba ruwan wanda wani, babu rigima ba faɗa. Shi wanda yana addininsa na tsafi, wanda yana musuluncinsa, wanda yana maguzanci, wanda yana shirmansa. Babu wani abu guda ɗaya, sai dai su masarauta sun tsaya suna ibadarsu, har su ma kuma yau da gobe addinin, kamar yadda misali a cikin ƙasar Birnin Kebbi Lokacin sarkin Kano, sarkin musulmi, wanda ke ba a ce da shi sarkin musulmi, Malam Abdullahi na Gwandu, gaba ɗaya yamma shi aka ba, da Kebbi da Bidda da ragowar har zuwa Ilorin. Ai kun ga wani sarki daga cikin sarakuna a da can, sarakuna bayan Shehu Ɗan Fodiyo, sarakuna su suke yin limanci, su suke yin tafsirin Alkur'ani. Amma wata rana an zo an zauna ana jiran sarki ya fito a yi tafsiri, bai fito da wuri ba. Da ya fito sai dubi wani malami ya ce, "To, kai ne za ka yi tafsiri." Ya ce da mai jan baki, "Ja masa." Mutane hankalinsu ya tashi, me yasa? Da aka gama ya ce, abin da ya sa mu yanzu abin ya koma sarauta, in muka ce za mu ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani, za mu zo 'ya'yanmu da ba su karatun Ƙur'ani ba su zo ce za su gaji tafsiri, daga nan kuma rigima ta zo, a dinga wa Alkur'ani hawan ƙawara. Da aka gara tun mu da muka iya mu baro malamai su yi, muna nan yadda shi kenan sarauta ta tafiya ta. Kun fahimta? To haka tsarin yake tafiya. Sannan kuma a wancan lokaci za a ga cewar babban matsalar shine wani lokaci aure, kamar yadda Annabi ya samu wasu ne, mutum da ya musulunta da mata 10, kamar yadda mu ma an yi lokacin da wani mutum ya auri yan mata, aka buga a jarida, wajen kusan 80, kuma musulmi ne, kuma a wajen ma malami ne. An fahimta ko? Da kuma aka sami irin jahilan nan da ba su karanta Qur'ani daidai ba, cewa fankihu ma ɗaba lakum min nisa'i masna, biyu, wa sulasa, tara da uku, biyar, wa ruba, a tara da huɗu, tara. To kaga, to irin wannan kuma ga Qur'ani, to kaga yanzu wannan jahilin sai ka zo ka ce musulmi ne dole, kuma ka ce wawa, ko ka ce a'a mai son zuciya ko kaza. To duk irin wannan kwamacala, amma akwai kyawawan halaye, akwai kyawawan ɗabi'u a wancan lokaci. To wannan kyawawan ɗabi'un nan sun taho har a cikin maguzawa ma, har ma da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ya tafi, maguzawa har yanzu suna sa suna irin namu na musulmi, suna kuma sa suna nasu na Hausawa, kuma har yanzu suna da wannan al'ada ta zumunci da shugabanci da girmama na gaba da martaba juna da taimakon juna. Duk wannan daga addinin musulunci suka ɗauka, sai dai rayuwar ta zama wata iri har zuwa lokacin da ake ganin zuwan Abdulrahman Zaiti da kuma wasu suka zo, aka nuna cewar kamar sarkin Kano ya musulunta, aka zo aka yi masallacin Juma'a wannan anguwar inda Malam Abdullahi Wais aika limanci. To ai kaga shi can limanci saboda gidan liman, shi kuma masallacin Juma'a yana nan wajen gadar Salga, an mai da shi makarantar Islamiyya. Ta ba shi ne masallacin farko kai kadai. Gidan Murtala kansa ai masallacin Juma'a ne ya nutse, inda ake zuba bola a da can masallacin Juma'a ne, amma ya nutse kusa da gidan Murtala, kusa da gidan Murtala inda yanzu ake fakin ake sai da motocin nan. To wannan gefen ai masallacin Juma'a ne, amma ya nutse. An fahimta? To wasu na ganin cewar Muhammadu Rumfa shi ya yi shi, wasu na ganin tun kafin Muhammadu Rumfa, domin gidan Makaman daman an gina Muhammadu Rumfa ne da aka yi masa aure a matsayin wajen ya fito wajen gari ya sha iska da shauransu. To da haka akwai musulunci, amma kamar yadda kuka sani da can an yi wani lokaci da in ka shiga masallaci tsofaffi kawai za ka gani a masallaci, bare sallah asuba ba za ka ga wani yaro a ciki ba sai abin da baka rasa ba. Ba za ka yanzu za ka ga matasa nan da kai da hula da kai ba hula, da asuba za ga an cika. In aka zo kuma aka waye gari aka ce za a je sallar Juma'a, da yawa yaro ba bai ba da wata Juma'a ba, daga tsoho sai wani babba. To wannan ba haka su ma wancan lokacin haka ko musulunci, amma sai dai gashi nan ga kamarsa. In ba haka ba, shi alƙalin alƙalai Usman Bahaushe wanda ya zauna a Hausawa, Me yasa ya zama Giran da Kadi, alhali ko bayan yaƙin Shehu Dan Hudu aka zo aka naɗa shi Giran da Kadi? A ina ya karatu? Ko Malam Abdullahi Suka, wanda ya bar duniya da wajen shekara kusan 100 kofi aka haifi Shehu Dan Fodiyo, ko 200 ma, to a ina ya karatu? Kuma ka je ka ɗauki Hadiyatul Mudi, ga su malam su ne malamai. Ka je ka karanta Hadiyatul Mudi, bayanan da ke cikin ta, waɗannan bayanan a ina yi wannan karatun? Da haka akwai musulunci, amma akwai malanta, akwai jahilci, akwai kaza. Kamar yadda misali lokacin Shehu Ibrahim ya zo, mutane ba su saba da kabalu ba, ba su saba da sallama biyu ba, ba su saba da kar ka mata salatu sau biyu ba. Sannan akwai wasu abubuwa da yawa ba su saba da su ba. Zuwan su yasa aka canza. Kamar yadda zuwan Magili, Abdulrahman Magili, shi ma da ya zo ya kawo waɗansu shawarwari da yake gani ya kamata mulkin Kano ya dinga tafiya a kansa, kuma har yanzu yana tafiya a kansa. To da irin waɗannan ne. Da haka akwai musulunci tun kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo. Amma Shehu Ɗan Fodiyo da ya zo, tajdidi ya yi. Kuma tajdidin nan da ya ba wai don mutane suna kafirai ba ne, a'a, saboda sun gina al'ada da addini sun cakuɗa su, har ya zama na cewa wato al'adar da addinin abu ɗaya ne. Kamar yadda in ka je Turkiya, lokacin da aka zo aka rusa daular Usmaniya yau shekara 101 a lissafin Bature, 1924, aka ce ba za a kiran sallah da Larabci ba sai a yi da Turkiya, ba za a karanta Kur'ani da Larabci ba sai dai harshen Turkiya, ko ba a yadda mace ta yi lulluɓi ba, ko ba a yadda ka yi rawani ba. Kun ga a wani lokaci sai aka wayi gari ya zama da cewar sai ka ga mutum hafizin Qur'ani amma da Turkanci. Domin ni na haɗu da waɗansu a Maka, muna magana, wannan ce, wannan hafizi ne, aka dinga na ce to karanta, sai kama Turkanci. Haka ya ce, haka suka haddace. To kun ga ka ce ba addinin akwai, amma har Allah ya kawo lokacin da aka zo 1980, shekara 40 da wani abu yanzu, aka dawo cewa to an yadda a karanta, a yi kiran sallah da Larabci, sannan kuma an yadda a buɗe makaranta addini, amma ba mai zurfi ba. Madaris ma da ake karantar da limamai da malamai aka rufe. Ko Sa'idul Mursi, duk rigingimin da ya yi, aka ɗaure shi, aka ɗaure shi har ya mutu a furzin. Ai duk dan ya dawo da Larabci, ya zama Qur'ani da Larabci za a karanta shi, kiran sallah. Amma sai wajen 1980 to aka dinga ragewa a hankali, har yanzu kuma aka zuwa karanta Qur'ani daidai. Aka ɗauki wannan masallaci na Juma'a Aya Sofiya aka mai da shi coci, ya dawo aka rufe shi ma ya dawo museum wajen zuwa shakata. Yanzu kuma aka zo aka mai da shi masallacin sai koma. To da haka haka musulunci yake a waɗansu wurare da za ka je ka ga cewa gashi. Kamar yanzu misali ka je Maka, za ka iya samun mutum ɗan shekara 80 a Maka, amma ƙila bai shiga cikin haramin Maka shekara 40 da suka wuce ba. Ƙila mutum yana kafin ya balaga baban su zo da shi harami, amma gashi shekarar 80 amma bai shiga ciki, ya shekara 50 gashi a Makan ba komai, amma bai shiga harami ba, kuma yana Maka ba. Akwai su, an fahimta. To ba yanzu za a zo a ce an kira sallah a saki labule a ce za a yi sallah, amma shi ne saki labulen yana kwance, ba wai sallah zai ba, baccinsa kawai zai. Da ya ji an zo dawowa sai ya buɗe daga labule, shi kenan ya ci gaba da harkokinsa, ba wai sallah ya ba. Tunda dai an ce sai an dakatar da ciniki, to an dakata. An ce a saki labule, mun saka, ya shiga ciki na shan taba sai yana baccinsa. Ba za ka ce ba musulunci ba, musuluncin yana nan, amma akwai shirme. Kamar yadda misali a Maka aka samu waɗansu malamai suke cewa wai duk matar da ta ƙetare ruwa wai aurenta ya mutu, sai su ɗaura mata aure da wani, ta taho da mijinta, alƙali da kawai zai hukunta ta ko eh. Haka ga dinga yin wannan tsiyar. Daga baya za ka daina, amma shekara 20, 30, 40 da suka wuce, wai mace da ta ƙetare ruwa wai aurenta ya mutu, kawai shi kenan sai ɗaura mata aure, wai ruwa ya raba.
Shi kenan, mijinta na Najeriya ko na Nijar ko na Ghana ko na ina ne oho, amma yanzu ɗora mata aure, wai ƙetare ruwa da ta wai ruwa ya raba aure. Kama a can garuruwa na ƙasar Borno can ciki akwai wanda sai ya shekara 50 zaka fara azumi har sallah ba. Akwai yanzu da suka gyaru, sai mutum ya shekara 40 sai wanda 50 zai fara sallah, zai fara abin nan azumi. Har ma mutum idan zai shiga wajen ashawo, zai shiga wajen fajirci, saban Allah ya kula mace, sai ya je ya tara ƙasa kamar yadda ake gardo gardo. Kowa waye bai san gardo gardo ba nan? Abin da ku manya manya, yara ƙanana, a tara ƙasa haka, ɗauki tsinke a zira haka, a dinga gardo gardo. To haka mutum zai je tara ƙasa a ƙofar gidan karuwa, ya ɗauki tsinke ya haka. Kun ga haka a ya naɗa rawani, to sai ya haka, wai ya kwance azumin, sai ya soke shi, sai ya shiga ya ɓalalatarsa, in ya fito ya ɗauka kuma sai ya dawo da shi haka kuma. To haka duk wannan jahilci an yi shi a gabas wajen ƙasashen Borno da shauransu. Amma ba za ka ce ba musulunci ba, musuluncin yana nan, amma kuma ana abin nan. Da muka je Tunisia, muka zo wani waje kusa da ruwa, magariba ta yi, muna neman inda za mu yi alƙibla. To kun sa akwai waɗanda su addini duk sauƙinsa sai an yi wahala suke bin Allah. To tunda mu sa alƙibla nan ba mu yi sallah haka, a'a, ai sai mun tambaya alƙibla. Muka samu wani, muna ganin ba yaro ba ne, babba, muka tsaye da shi muka ce, kai, na ne gabas? Yace ko nan ne ina tunani, amma dai ku je ku tambayi waɗancan. Bayan mun zo sai ya taho a guje, ni fa musulmi ne, haka da ku ce ba musulmi ba ne. Idan a guje wai gaya mana shi fa musulmi ne, kada mu ɗauka kafiri ne shi, a musulmi ne. Me yasa? Yace ai lokaci bai yi ba tukuna, ni ban yi shekara 50 ba. An gane? To hatta a can cikin ƙasar Senegal ma irin waɗannan akwai su, kaga budurwa balagaggiya ta ce ba ta ta azumi ba tukunna, ba ta yi aure ba misali. To duk waɗannan ana samun su, wannan bai tashi mutane daga zama musulmi ba, sai dai yanayi ne na rayuwa. An fahimta? Ya ka akwai musulunci amma akwai kwamacala. Ah, yanzu da can budurwa idan za a yi mata aure ba tumi take hawa ba, ta zauna ta yi tsirara a yi mata wanka, ko yara suna ta leƙe, ko ba haka ba ne? A gama mata wanka tsirara, sannan kuma shikenan ta zo a ɗauko ta kuma a sa mata kaya a goya ta kai ta gidan miji, ko a kawo ta kuka bulukiya ta zo ta dan kada aljanu su taɓa ta, a ɗauko amaryar da waye da ango su zo a zaga kuka bulukiya, sannan su tafi dan kada auren ya zama matsala. Wannan makamarta taka ta wannan waje kuka bulukiya. An fahimta? To ga duk waɗannan, ko a ce sai an yi hawan angwanci an zo kuka bulukiya an zo an zaga saboda auren ya zo lafiya, kada a zo a ce sharri ya same shi. Haka duk ga musuluncin kuma da malantar da komai ga jahilci. Ko a takuta a ce a haukan dala a ce wai za a leƙa rijiyar ƙare ko kanka, ko ba haka ba? Ko kuma a ce ga wata rijiya ita kuma kan leƙa za ga taguwa annabi, ko babu, ko ba haka? Amma yanzu kan irin waɗannan sun tafi, amma ba musulunci ne babu ba. To haka wancan a da can kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo haka abubuwa suke da musuluncin da kuma kwamacala. Ta kuma ko ina a duniyar musulmi in ka shiga za ka samu da musulunci da kuma kwamacala. To a hankali wannan kwamacalar ilimi ne yake canza ta. Ilimin boko ya taimaka wajen gyara, kuma ilimin addini ya taimaka da shauransu. To irin waɗannan abubuwa haka suke. To haka wannan rayuwa take da can kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo. Bayan zuwan Shehu Ɗan Fodiyo kuma an samu ci gaba saboda an yi jihadi, an dawo kuma yanzu ilimi ya dawo hannun gwamnati. Mutanen da suke riƙe da gwamnati dukkansu malamai ne. Malam Yakubu na Bauchi Bahaushe ne, amma shine sarki malami. Wannan Bafulatani, wannan Bahaushe, wannan kaza. Da aka waye gari kuma daga nan malamai da da ba sa iya fitowa fili saboda yanayi, yanzu sun fito fili. To daga nan kuma sai ya zama da musulmi ga rubutu ga karatu, alƙalanci a rubuta da Larabci, a yi bayani da Hausa. To musulmi a wannan lokaci bayan zuwan Shehu Ɗan Fodiyo sun girgice saboda an samu saura canji na ilimi, kuma malamai suna taɓarkowa daga wuri daban-daban daban-daban. Kun san jihadin Shehu Ɗan Fodiyo ya fi dukkan jihadin da aka yi na zamaninsa da na kafin shi, saboda tsananin koyinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To musulmi suna cikin wannan rayuwa mai kyau da tsafta, mutane ba su damu da abin nan ba. Kamar yadda misali a daular Usmaniya na sha faɗa cewa kowace unguwa akwai ƙatuwar randa irin wadda ake yin gurasa. Na san wasu ku sun san 'yan gurasa ai, wasu kuma a cikin kuwa suka zauna ko a Sanka ko a 'yan gurasa ko a kaza sun sani, ko dandalin Turawa. To a kowace unguwa akwai ƙatuwar randa da ake kafewa a ajiye ta, a ce duk wani wanda yake da wani abu na taimako ya zuba. Lima akan mumbari ya ce aɗi Allahumma aɗi mumfiqan khalafan, Allah duk wanda yake ba da taimako Allah ka kawo masa ƙarin arziki. Allahumma aɗi mumsikan talafan, duk marowaci kuma Allah kada ka taimake shi. Sannan Allah ka tsine wanda ya kwashe kuɗin nan da ake zubawa. Ba murfi, randa ce ba murfi a Turkiya a daular Usmaniya. A kowace unguwa in ka je aljihunka da canji kawai sai ka watsa kai tafiyarka, ko ka ɗebo kuɗin ma ka zo ka zuba. Kai kuma da ka ji dugu-dugu sai ka zo ka ɗauki ɗan abin da kake buƙata na cefa ne, wani ɗan wani abu. Mai zuba ana zubawa, mai ɗauka na ɗauka, shi ma in ya samu dama ya zuba, ba mai taɓawa. Duk wannan a lokacin daular Usmaniya. An fahimta? To kun ga a lokacin tabi'ai manya da sahabbai, ai an yi wani mutum da yake yin shela a masallacin Juma'a, ya ce duk wanda yake da buƙata ya je gidana, ƙofa a buɗe, ɗaki na buɗe, ka shiga ka ɗeba abin da kake so. Aka tambayi matan gidan yaya, suka ce wannan sai mu daɗe mu ga kowa ba, mutum ya zo dirhami 1 dirhami 2 zai ɗauka ya tafiyarsa. To yanzu dan Allah in kai shela, ai kafin ka je gidan ba abin da kake kai kanka sai ka je ka tara kwanukan gidan ma da komai su tafi nan, har na kama da baka shela kansa ba ya tashi daga aiki, ko ba haka ba? To kaga to da dole Usmaniya aka yi. Sannan aka zo aka so mai hotel, duk mil 10 za a yi hotel na kwana kyauta, saboda kawai masu zuwa aikin haji, masu zuwa fatauci. Kaga wannan asali Sayyidina Usman ne fara tunaninsa, ya ce so yake yi ya zama na cewa mutum tashi daga Makka zuwa Madina, daga Madina zuwa ina ne, ya zama na din da kai mil 10 za ka samu wajen kwanciya da wajen abinci. Kamar yanzu ka je ƙasar Turai za ga an sa bed and breakfast. In kana tafiya ƙasar Turai a mota, din da kai mil 10 za ka ga gado, hoton gado da abin nan, cokali mai yatsu da cokalin cin abinci da wuƙa an haka, cewa nan wajen sauka ne, in ka gaji ka zo ka kwanta ka biya. Bed and breakfast, kwana da abincin safe. Sannan kuma duk inda kai mil 10 an sa abin da irin abin da ake sawa na alamar mil, an sa shi, amma akwaku ne. In mota ka ta mutu, kawai da ka shiga zaka iya jawo lambar tarho a jiki. Duk mil 10 an makala shi, kawai da motar ka ta lalace ko kana cikin matsala, kawai da ka jawo damar akwai ɗan tarho da ka danna za a saurare ka, a ina kake, me yasa me ka. Duk mil 10 akwai wannan. In ka tashi daga France za ka tafi ko Poland ko za ka tafi Germany ko a mota, duk za ku waɗannan suna nan duk mil 10 kyauta. Za ga yanzu ne wani zai balle kwayan sai su za ga. To wannan sai da mulki mai kyau. To mu kuma a halin aka taho, mutane ya zama da cewar mu kamar a Kano aka zo aka waye gari aka sami attajirai malamai ba masu karatu ba. Abin da nake nufi, attajiri zai tashi da safe, wani yana da littafi, attajiri kamar Kundila, kaga malami ne, yana da littafi, yana karantarwa, kuma attajiri ne. To kuma akwai attajiran da su ba su da littafi, sai dai za su taso da safe bayan sun yi sallah asuba, ɗan gari ya yi sha, su zo makaranta, ko su tafi Sanka, ko su tafi ina ne, ko su tafi ina ne, ko su tafi ina ne, din da wani malami yake, su je su zauna, Ana yin karatu suna ji, kamar ƙarfe 8 na dare na safiya, 8 na safiya ko 9, zai tashi tafi gida, ya je sha koko da ƙosai ko ɗumame ko sabon tuwo, ya wanka ya tafi waje. Ya samu karatu. A wannan karatu da ke, wannan ya karanta Ahalari ya ji, wannan Ashimawi, wannan Izziya, wannan Qurtubi, wannan Risala, wannan tafsiri, wannan Muktasar, wannan Misbahu Saliki. In ya ji akwai abin da yake da tambaya, to ba zai tambaya ba. Sai dare ya yi, ya ko kansa da dare bayan sallar isha, ya zo ya gaida malam, idan ba shi ɗan sadaka, sai na buƙatar a karatu an ce kaza, me ma'anarsa? Ko kuma shi tasa wani bature ya zo ko wani bako ya zo masa da wata harka ta kasuwanci, bai gane kanta ba, kawai zai samu malam da daddare, ya riga masa malam, wani ya zo da haka, kaji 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 kaji, ya mai shari'a ce. Shine Abdulaziz Gedawi, shugaban Gedawa. Kusa saboda kasaitarsa yake cewa Abdulaziz Gedawi faƙa kullin Kanawi. Sai sarkin Kano ya ce, yanzu nan ƙaga wata mana ka ce ka fi kowane Kano ga yana zaune. Ya ce fil ilmi la fil nasabi, a ilimi kam, nasaba kuma ko sarakuna ko. To shi ne ke cewa la tahqiranna al-kanawiya walau kana jahilan, wa fil layli ruka'an wa fis sabahi tajira. Kada ka wulaƙanta Bakano ko da jahili ne, in dare akwai ibada, in safiya ta yana kasuwa. An fahimta? To kaga haka aka wayi gari musulunci akwai kowa yana ƙoƙarin ya yi abu da ilimi kuma ya yi shi akan tsari. Kuma ga malamai nan, kuma ga attajirai nan, kuma ga taimako nan, ga alheri. To haka aka dinga tafiya cikin rayuwa irin waɗannan abubuwa. Kowa ya san abin da ya kamata. Ina unguwa dattijo ya ga budurwa kamar ka tafi mangwaro don abin da wata mai Shinkafi, akwai Alhaji Abdu Dogo. In yana tafiya in ya ga saurayi, kai me kake yi? A ina zuwa kasuwa ne. A ina aiki ne. Ai kaza da kaza da kaza. Ya ga yaro ya balaga. Da ya ga yarinya budurwa, ke gidan waye? Sai ce wanda na ga saurayi na haɗa su aure. Kuma ya ɗauru. Kawai sai dai bari kuwa magana ta ƙare. Ko kuma Alasan in yi shekara ta yi, kaka ta yi, wanda duk ba zai iya aurar da 'yarsa ba, amma ga shi an sa rana, ba shi da kayan ɗaki, sai ya tara kamar 'yan mata 200 da maza 200, kowace daman da masoyinta, ba irin auren da ake haɗa 'yan dabarun nan ba, a'a, ba irin wannan auren kusa abin nan ba. To za a haɗu kuma shi kenan. To kai daman wannan budurwarsa ce, an sa rana an ɗaga, an sa rana an ɗaga, to zo. Wannan ma an sa rana an ɗaga, an sa rana zo. Alasan ya zo ya tara su. Aka tara su, shi kenan a ce to kowace an mata kayan ɗaki. An tara iyayen, to su wajen 200, kowanne ga kuɗi, an je an kayan ɗaki, kuma ga 'yan sule 2 ta je ta jari. Haka za ta rayu. Da haka shi kenan an tafi. Haka kuma ka ɗauki Alhaji na Begu da akwai Dr. Faruk, Umar Faruk wanda yake fara magani. To mahaifinsa mutumin baban baban Begu, Abdulkarim. Da haka duk lokacin zai ce da shi, duk lokacin da ka zo na cikin wata buƙata, ka gaya mu. Da haka ko hira ake aka ce ai kai wani ai yana cikin matsala kaza da kaza, in dare ya yi suka gaisa ce ai wani kaza kaza, to me ka ji labari zuwa kan masa. Wata rana yana fitowa ya ga gidansu ya rushe, an yi ruwan sama ya rushe, ya kira wani Bayarabe daga Sabon Gari da wani birkila, ya ce kafin rana ta faɗi a gyara gidan nan. Ya tafi. To duk irin waɗannan abubuwan da haka ake yin su, kowa wannan kaza, wannan kaza. Da wani mutum ya shiga uku, shikenan idan aka zo cin abinci, aka ci abincin ka ba wake ba miya, an san ba kuɗi, sai a ɗan taimaka maka. Ko in a noma ne, aka zo damuna ta yi, ba ka da yadda za ka yi noma, kana kwance ba ka da lafiya, kana fama da kurkunu, shikenan sai a je a nome maka, sai dai kawai a kawo maka dabbai gida kawai, shikenan. To duk irin waɗannan abubuwa kuma abin ban sha'awa, duk kuɗinka maƙocinka da safe bakinka da shi duk talaucinsa barka da asuba.
Ba ruwansu da kuɗinka, baya tunanin su. Kawai da kekensa akwala ce ma ya san da sabatin tara aiki ko uku ba shi uku liki uku gyaran mata gani ko haka ba, haka zai da ke kafarsa ya hau tafiyarsa kawai je harkokinsa da ɗan buhunsa a baya. Ba ruwansa, baya ƙyashin arzikinka saboda bai dame shi ba, nasa abin ya ishe shi. Shi kuma baya jin tsoron wannan cewa kaza da kaza, suna zaman lafiya, ba ruwansa da magana. Kuma duk lokacin da aka tashi wani abu na biki na waye, kowa zai zo da nasa. To duk waɗannan abubuwan suna nan, sai ya zama da cewar kuma akwai girmama abokin wanka, wanka ne. Daman hadisin Baihaqi ya ce babban wa uba. Da haka shi kenan, duk wanda aka ce wannan wanka ne ko ya girme ka, za ka ba shi wannan girman saboda mai saboda wannan shekarun da shauransu. Sannan kuma duk inda aka waye gari aka ce wani abu ya taso na al'umma, za ga kowa ya tafi a guje. Ba ka je jakar ta ɓarke na madadin ko fatanya, ai aikin gayya ne. Za a taso a kama aiki. A lokacin da an zo wani abu ya samu jama'a, kowa zai fito a zo a saura a yi wani aiki. Sannan kuma a lokacin ga amana, akwai amana. Kamar da ka sha muku misali cewa mutum ya je Sabon Gari, ya je ya siyo buhun gero ko buhun garin rogo ko buhun kaza ko kaza ko kaza, ya tura wa ɗan dako, ya ce ka je ka tambayi unguwa kaza, ka ce ina ne Bacirawa. In ka je Bacirawa, ina ne daidai masallaci kaza, to ka je nan ka tambayi gidan wani. Kawai shi kenan. Sai dai sallama, nan ne gidan wane? Eh, to gashi ya ɗoro mun buhun shinkafa ko dawa ko gero, ya ce in kawo, ya ce na zo a bani taro ko a bani sisi. Mata gidan ta ce to gashi. Kuma shi bai san shi ba, kuma gobe ya sake komowa, shi kenan. Da haka lokacin da aka kawo garin rogo, ba mu san shi ba. Aka watsa masa ruwa ya zama ikon kumbura, ake la wannan sihiri ne, wannan tsafi. Kowa ya kauce. Aka zo kowa ya sha. Ya da wani ce to bari mu gani sha, aka ce a wannan sihiri ne. A zuba abu ɗan ƙarami ya zama sai kumbura. Sai kowa ya kashi ce a ba ya daga rogo ba, wannan sharri ne, tsafi ne. Kada mutum ya je ya ce musu. Da zai da wani kuma zai samu idan ya sa masa ruwa ya ba ya ci, aka kwana ɗaya shiru, wannan ma ya zo ya ci, sannan kuma aka kama cin garo, har da kuli-kuli, har da mai, har da sukari, ko ya zama wani ma ya fi ƙarfinsa ba. To haka ilimi ya dinga, ilimi da wayewa ta nan gefen, jahilci ta nan gefen, wayewa ta nan, fahimta ta nan, haka aka tashi a lokaci. To sannan kuma a lokacin ko me mutane suke ana sa ido. Duk wani abu da aka gani ba daidai ba, ba za a bar shi ya ci gaba. Kaga da mata in iyayensu suka mutu, a ba su gida, a ba su kuɗi, a ba su gona, a ba su dabbobi. Sai ya zama mace kawai da an ba ta gida sai ta ce da mijinta ita kam ta fi ƙarfin zaman gidan miji, za ta koma gidanta na gado, in so mijinta ya zama mijin ɗauki sandar. In su uku ne ta ware kanta. Yana ƙarshe lokacin Sarkin Kano Usman ce kai, wannan abu ba zai yiwu ba, an daina ba mata gadon gida. Saboda kada a mata daidai wannan su Muhammadu Gidado, mahaifin Isa Waziri, wazirin Kano. Aka zo suka zauna aka ce to abin da ya fi in an zo rabon gado to mata kada ba su gida, a ba su kuɗi ko a ba su gona ko a ba su dabbobi, don a yi maganin wannan lalata. To kun ga komai na jama'a ana sa ido da an ga abu kaza kaza ne. Akwai wani Kudubu, sunansa Kudubu, shi a nan wajen Kabara yake, aka ba shi gida. Shi idan aka ce ana neman ɓarawo, shi zai nemo shi. Kuma da ya ga ɓarawo, misali ya ga ɓarawo a Bacirawa, Allah ya kiyaye, ko a Tudun Murtala, ko a wani wuri, ko a Bichi, ko a ina, in ya kama ɓarawo sai ce ka je ka jira ni a ƙofar gidan sarki. Haka zai tafi ɓarawo da kansa, ba wai biyo shi za a yi ba, ka je gidan sarki ka jira ni. Shi kuma ya je harkokinsa, farauta ya tafi, wani abu ya tafi, kwana ɗaya kwana nan ya dawo, ya zo ya same shi a zaune. Ya zo a cikin wannan shi ne ɓarawo. Kenan ya masa hukunci.
Da aka kisa da ko sata aka yi, za a kira sarkin ɓarayi a ce to an yi baki ba, an yi kaza kaza kaza. Shi kuma ya kira yan uwansa ɓarayi, zo wane ne ya je wuri kaza? A ni wallahi ban ai ce ba ba mutu ba. To waye kaza da kaza? A eh, to wani kam yayi ba ko jiya. To kai eh wallahi ba ko ne jiya cikin mutanen mu. To ya zo ba daidai ba. Kai ya zaka haka? A ka je ka rage su. Ai ni ba taɓa zuwa garin ku na yi wata sana'a ce. Shi kenan sai da haka, shi kenan sai a je a bayar da shi. Shi kenan. A gani? Haka al'amura suka dinga tafiya da wannan tsarin. Babu wani kace na ce. Idan kuma ka ci wannan malamin Qur'ani ne, daman gashi za a ga baya buƙatar ya komai, ko a bashi kyautar gona ko a bashi aro. Sannan kuma da an ce kaka ta yi zai dinga ganin buhuna, wanda ya kawo buhu, wanda ya kawo buhu, wanda ya kawo kaza. In ko aka waye gari aka ce a abin da ce ta zo, karamar sallah ce ta taho, aka yi asham, duk inda yake limancin asham, in Fulani yake wa limanci, dama akwai ƙwaryar nono. Sai ya gani limami na tafiya da mutum wajen 20 a bayansa, kowa da ƙwaryar nono sa ya tafiya. Ya je nan ya yi limanci an ba shi ƙwaryar nono, ya je nan ya yi limanci an ba shi ƙwaryar, gwargwadon yawan girman inda yake zuwa ya limanci, gwargwadon yawan ƙwaryar nono da zai samu. Da an ce ko yau gashi gobe sallah, jibi sallah, a to kowa ya kawo zakar da kansa a tara amana, to ya zama abincin shekara. Yanzu wani haji kuma da ya zo idan suna masa ɗan naira fan kaza ko su ne kaza, shi kenan. Kamar Malam Amadu da yake bakin zo, wanda shi ya je can Tukurwa, can wajen airport, in gonarsa yake amfanin gona, in ya zubo amfanin gona a kamar mangwaro ko na abu, duk wanda ya gani bashi da yana neman albarka. Wani lokacin ya da ƙwaya biyu gida, wani lokacin kafin gida ma ya gama ya kusa ya tafiya su. Sannan kuma ga awqaf, wakafi, a Sunusi ɗan da ya wakafi, sarakuna sun yi wakafi, attajirai da yawa sun yi wakafi. Gashi nan wani kaza, kamar da Malam Isa Rabi shi ma gina gidaje 60 ya ba wa hafizan Qur'ani. To da akwai waɗannan abubuwa, babu wata buƙata to na abu, amma akwai talauci, amma akwai wadatar zuci, akwai bin Allah, akwai amana, akwai nagarta, akwai girmama na gaba, akwai mutunci. Ka ga mutum fa aure fa za a ɗora masa, da ya ga alamar matan nan cikin ta ya girma, ta samu ciki, sai ya gudu, saboda ganin ya yi ta'asa, ko ya tafi Lagos, ko ya tafi Ghana, ko ya tafi wata ƙasa ya zauna, saboda shi ya yi abin kunya. A zo a ta yawon a haifi ɗan ba dinga yawon neman inda yake ba tukuna, sai a zo a ce sai ya dawo kuma, in ya dawo kuma yaya ina ɗari ɗari haka ko zai shiga cikin ɗakin ina jin kunya. To yanzu gofa chatting za a yi wa "I love you so much." To ko ba ka ba, ai kaza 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 ba ka kunya. To kaga wancan lokaci na kuwa akwai wani dattijo da aka aura masa ‘yan mata biyu lokaci guda. Sai su kwance sa ko a tsakar gida ko su kwance sa a rumfa, su ta hira su bacci, ba san me ake a duniya ba. Shekara 2. Kai yaya babu ɗa ba ciki ba goyo ba komai? To me ake nufi? Za su sun ɗauka a ruwa ake sha. Ba san cewa akwai wani abu da ake yi ba. An fahimta? To haka rayuwa, akwai rashin wayewa, akwai wayewa ta abu, akwai ilimi, akwai jahilci, akwai gidahumanci. To yanzu kuma an zo an sami gidan shedan ba ƙofa, social media ke. Da wanda kake son gani, da wanda baka son gani, da wanda ka jawo, da wanda ba jawo ba, yanzu nan ka gan shi falo. Yanzu kuma wani makaryaci ya ɗauki kan alƙali ya ɗora akan wani abu. Ko? Wai saboda lalata. Ko ya ɗauki kan ya sunansa Tinubu ya ɗora akan wani jaki. An fahimta? To kaga duk irin waɗannan abubuwa ba daidai ba ne. Ko mutum ya shiga rediyo ya zagi gwamna, ko ya zagi shugaban ƙasa, ko ya ci mutuncin wani mutum, kuma a biya shi. Kaga duk waɗannan ba daidai ba ne. Ko kuma misali, a da can mutum baka san shi ba, dai kai na ya babba ne, kaga ya riƙo ɗan wani abu sai ka karɓa ka riƙe, sai ka kai masa gida. Yanzu ko ba ruwansa da shi. To akwai irin waɗannan abubuwa da yawa.
Masu kyau da marasa kyau. A yanzu kuma ga jama'a suna da yawa, ga alheri da yawa, ga bin Allah da yawa, ga ilimi da yawa, ga wayewa da yawa, amma kuma ga rashin yi wa Allah abin da yake so da yawa. Dan me? Saboda in ka kalli yawan wadatar da ake da ita yanzu, ka kalli yadda waɗansu ke kakani kayi, to sai ka rasa inda wadatar ta shiga. Saboda lokacin da Alhaji Adamu Muri ya rasu, ina jin naira miliyan 9 ya bari. Duk Kano su da kai miliyan 9. Ana ganin kuɗi ne miliyan 9. Wai, kowa gani ke yi wato ya bar duniya. To yanzu ake zancen wata miliyan, ana maganar biliyan, ana maganar tiriliyan, ana maganar miliyan 100 kaza. To amma ga miliyan 9 ba. Kowa surutu yake yana ba da labari, Alhaji Adamu Muri, Allah ji kansa, ya rasu ya bar naira miliyan 9. Miliyan 9. Kai, ana ganin wato ya tafi ya bar duniya, to yanzu miliyan 9 ko liman ma alƙali. Ko ba haka ba?
Aka ba shi zakarta.
Yau a dai to, na gani yana suna fuskoki. Kai, amma dai wanda zai ba da zakkan miliyan 9 a nan to, za su wuce ko biyar ko shida ko bakwai. Ko? Ya na'ibi? Na? Wala ga wannan birni ta kai yaya? Kai, amma da wannan kai mai bulin rigar nan. Yaya za ka ba da zakkan miliyan 9? Na, Allah ya kawo. Ya ɗauka za ka bayar. To kai ba, ya falmara. Ai, bai taɓa ganin miliyan ba ma. Ko ba haka ba? Haka ne kana mallaka. Haka ne bai zan taɓa ba shi. To, kaga duk da haka wato yanzu ma haka kuɗin da yawa wahala. Yadda muke garau garau akwai garau garau. Ya maka. To kaga da haka. To amma yanzu kuwa sai ka ji mutum ɗaya ba ya kwashi kaza ko kuma ya ba da gudunmuwar kaza. Lokacin da aka kaddamar da gidauniyar jihar Kano, Amin Ɗantata ya zo ya ce, Allah ya ji kansa, ya ce ya bayar da gudunmuwa da naira miliyan 10. Kowa haka yi. Wani mace, wani yaron babansa ya girme ce, wannan yaron bai da hankali. Ya ce, ina ya samu, a nan ga wata miliyan 10. Shi yana ganin mahaifinsa ma miliyan nawa ce da shi a wancan lokaci yake gani. Yanzu ga, to amma yanzu ga wadatar da yawa wanda mutum ɗaya zai iya yin abin da zai iya riƙe mutum 1000. Ka dubi Alhaji Abdu Mai Turare, wanda a kullum a gidansa mutum 200 zuwa sama ne suke karɓa abinci. Duba Alhaji Nasiri Mai Tasa na 'yan mota. Har yanzu kuma ba, fiye da shekara 80 har yanzu ba a daina ba. Da yamman nan ga gurasa irin fankaciciyar, ga miya, ga tuwo. Ko in gurasa ta ƙare ga tuwo, in tuwo ya ƙare ga gurasa. Kullum ne. Waɗansu wannan shine abincin darensu da su da 'ya'yansu. Fiye da shekara 80 har yanzu. Alhaji Abdu Mai Turare za ka babban banzan na Kano da ba makaman garin da masu. In sanyi ya zo, duk yaron da ya zo shigewa ya isa kaciya sai a kame shi kawai. Ina ne gidan? A gida kaza ne, wai babanka kaza, a ce a yi masa kaciya. Ya kawai a shigar da shi cikin gida. Yara nawa za a tara a yanka musu zabi, agwagwa, talotalo, kaji, suna ci su ƙoshi kawai. Da je a gaya babansa da safe, kashe gari ko da yamma a ce wane fa an sha shi. Da cewa an gama kaciya a masa wanka, ga rigar shadda an ɗinka masa, ya riƙe tasa tsohuwar ya tafi gidansu. Shi kenan. To kaga irin waɗannan abubuwa, kaga da can mutane su ɗauki zakka su tafi da ita Makka saboda taimakon talakawa da alhazai. Ba Alhassan kaɗai ba, Alhassan yana yi ya fi shahara, amma ba shi kaɗai ba, da yawa.
Irin su Alhaji na Goda za ka cewa sun taimaka wa mutane, attajirai ga su nan, duk wani abu kamar Alhaji Yakubu na Dukawa a taimakon mutane tun safe wanda ya zo da buƙata. Amma yanzu ga kuɗin, amma kuma ga mutane suna wallahi tallahi. Kaga abin tausayi. Kuma a wancan lokaci za ka ga mutum baya rena sana'a. Duk sana'a da ya samu zai yi kayansa don ya riƙe kansa. To yanzu kuma da ka zo ka ce da yaro, wace sana'a za ka yi? Wallahi da ina sha'awar yin oda da na samu. Ka ga ya doke ƙwaƙwalwarka ma kai tukuna da abin da kake shirin za ka taimaka masa ma ya rushe ka. Da ka zo ka ce da mace, to me sana'a ne? Eh, na sai da atamfofi da kuma ɗan leshi da ɗan sarƙoƙi. Ƙarya mutum ke ba. Ba wanda siyar ta rubuta kawai tana sa ka kawo kawai da yawa. To yanzu kawai sai ɗan siyasa ya zo ya ware 'yan jam'iyyarsa, kuma ba duba ya ware su, ba su mashin, ya ba su kaza, ragowar mutane suke zaɓe babu. Tun haka al'amuran rayuwa ga ta da an samu dukiyar da ba taɓa samun irin ta ba, amma kuma mutane suna cikin ƙangi. Duk da cewa alhamdulillah da sayar buhun gishiri mutum zai je kasuwar Kurmi ya siya, ya zo ya haɗa ƙwaya biyu ya yi shara, ya haɗa guda ɗaya da rabi shi ba ya wando. Ka ga mutum da ƙaton faci a duwawunsa, ko ka ga nan rigarsa nan ta mutu, ko ga wani ƙaton faci kai ka ce irin sojojin nan ne da aka samu samun da ake sawa a rigar da tasu a nan, nan ko faci. Ko ga rigar mutum ta mata ya wuce to na ka ne ta ɗage sama. Ba guga, sai 'yar Madina. In aka ci kawai ka fi su ruwa, ka kwanta a kan ta safiya ta ka miƙe, ka sa shi kenan, ka yi guga. To kaga abubuwa da yawa. To abin da zai taimake mu, abin da zai taimake mu na farko, sai ka samu shugabanci sahihi, wanda yake jin tausayin al'umma, wanda yake yin shugabanci don ya shiga aljanna, wanda yake yin shugabanci don al'umma, wanda yake yin shugabanci don ya ga al'umma sun samu rayuwa mai kyau. Shi ne mataki na farko. Mataki na biyu, attajirai su yadda cewa zakka aikin haƙƙin Allah ne da shi ba su dukiya. Daina jin cewar a'a, ya za a yi su ba su zakka su huta. A'a, zakka aikin Allah ne da ya ce a yi. Don haka ka je ka bayar da zakka aƙalla yadda Imam Maliku ya ce abin da zai ishi mutum shekara ɗaya. Aka ce, to shekara ɗaya, Allah ya kaɗan, ita kila kafin shekara ta ƙare wani kuma ya sake bashi na shekara ɗaya. Shi ma kafin shekara ta ƙare zai gani. Aka ce, da za a ga wani mutum gidansa da yaro da baransa da gwamnati, da mutum ne wanda yake da doki da bara, amma za ga mutum da motarsa fes fes, amma an ka ba shi kyakkyawan 5,000 zai sata a aljihu. 2,000 ma ko? Na zo, kaga? Yanzu ni mota ta faci a yadda nake na ga ko kobo sai a ce, sai na tsaya da Allah ya taimake ni. Ka san da ba sai daga wani. Amma misali zan muku shine, wata rana Allah ya ji kan Alhaji Ubali da mun je gidansa da ya ga da azumi 10 ga wata, 10 farko ya zai kira mu walima, 10 ta biyu walima, 9 ga wata, 29 ga wata a yi walima, sau uku yake walima. To aka yi walima nan, na fito da mota daidai inda 'yan sandan nan suke na jikin gidan mara haka, sai zu ta mutu. Na yi juyin duniya na ashe ba mai, ni kuma da naira 1. To haka ni na tsaya na ce to ina lillahi ina ta zikirin ya kuma zan yi. To tafiya zan yi a ƙasa tafi gida, me zan yi? Kuma ba da ko kobo a aljihu, ba abin da waya ta ba kuɗi a ciki. Ba gani 10 da 10. To ina tsaye sai Allah ya taimake ni. Sai kuma ga wani ɗan shi Alhaji Ubali da shi bai je walimar da aka yi a gidansu ba. Ya ɗebo 'yan uwansa 'yan cakulan a mota. Sai ya gaba sai ya gane ni dawo lafiya, ta ce mota ta ce ba mai. Shi ne ya zuba mun galan ɗaya.
Shi kuma ba shi ma ya zo ci ana samu magana da ya ko ya ce ci a wanda ya kara na ce na ci da malam take yau ka yau na ci da maki na samu kuɗin Laraba ya ga. To amma sai aka kama kullum an ganka da kuɗi yau ko ba haka ba ne. Kyakkyawan zato ne, Allah ya sa ko ba haka ba. Kyakkyawan zato ne, taimakon Allah ne da rufin asirin Allah. Mun gode Allah. Ah, to saboda Allah, mota ka zuba mata man ₦80,000, ba sati guda ya zama su kana ganin danja don ba Allah ya taimake ka ba, za ka iya tafiya a mota 80,000. To wani ta samu wajen 100,000 nawa ne? Domin ta mu ta yayan nasu ciki 80,000, bayan sati guda ka sake zuwa. To yanzu kaga ai shi sa dole shi sa da sai mashin irin mai batirin nan ina da tun kafin yanzu wani shekara sa kusan 7, 90,000, yanzu ko wajen miliyan nawa yake sai da shi. A gani saboda a ta kai na nake ina nan sai 90,000 aka siye shi a China. Wannan da kuke hawa ɗin nan mai batir, eh, saboda ka tari gaba. To sai kuwa an wajibin kan gana da lissafi ka dinga Allah ce ba ka ta wala ba, me yasa ba za ka shi ne shekara 100 ba? A to sai kuwa da haka abu na biyu shine kamar da muka faɗa, attajirai su yi zakka mai kyau. Ko da ba su yi kyauta ba, su daina kyauta, su yi zakka mai kyau. Abu na uku, malamai su kwaɗaitar da mutane wajabci kai ba mustahabi ba. Babban matsalar mu shine sai a dinga koɗa mustahabi. Don ka koɗa mustahabi yayi yawa, farilla ba su samu gindin zama ba. Yanzu yadda mutane suka riƙe azumin Alhamis da Litinin, ko zuwa umara, ko zuwa a je a dinga ibada iri kaza, inda a ce farilla aka ba wa mutane muhimmanci, to kowa ya san girmanta, ba za a yi wasa ba. To amma sai a ta ziga da aka dinga ziga ciyarwa a Ramadan, kowane attajiri ya koma da zakarsa da kyautarsa ta koma Ramadan. Wani ma ya cire zakarsa tuntun sai a ji sai Ramadan sai dinga fita ta kamar irin da masu karta suke haka za su raba, haka zai dinga haka da ita. To a ce masu malamai su karantar da mutane na farko haɗin kai. Lalle ba abin da yake haɗin kai. Su karantar da mutane haɗin kai ba laifi ba ne kai kana Kadiriya, wannan Tijjaniya, wani na Izala, wani Independent, amma kowa ya girma ɗan uwansa, domin duk kun yi tarayya akan shugaban ku Annabi Muhammadu, kuna son shiga aljanna, kuma kowa yana son annabi. A yi ƙoƙarin gina haɗin kai tsakanin mutane, a kuma karantar da mutane addini cikin sauƙi, a kuma nuna musu matsayin wajibi. Ka je ka yi zakar da Allah ya wajabta ma, ya fi ka je ka yi mustahabi, ya fi ka je ka yi mustahabi. Sannan kuma kada ka zo ka kama rigima akan cewa a'a, akan abin da yake makaruhi ka yi rigima kansa, sai akan farilla. A zamanin malamai su karantar da mutane addini da rayuwa ta mutanen kirki. Idan da a ce yadda kafafen yaɗa labarai, don su ne abu na huɗu, da a ce kafafen yaɗa labarai da suke ba da labarin an yi fyaɗe, an yi kaza, da duk kullum cewa za su yi wani ya yi taimako a wuri kaza, wani ya ba da gudunmuwa kaza, kullum mutane suka ji ana yaban wanda suke taimako, da sai ga masu taimako suna karuwa. Amma kullum an yi fyaɗe a nan, wannan yadda ake ta ba da labari shi ne na ƙara zuwa mata ruwa na fetur, tana ƙara haɓaka. Da haka ya zama da abu na huɗu shine kafafen yaɗa labarai su mai da hankalinsu wajen wayar da kan mutane da kuma nuna wa mutane alheri. A daina faɗa sharri kullum, a dinga faɗa alheri. Wani ya yi kaza, don wani bai ba wani zai yi, wani bai ba wani zai yi. Don muna da attajirai masu taimako, ga ɗan gaskiya nan kusa da mu, sannan kuma ga yayyar Rano, sannan kuma ga Gerawa. Duk waɗannan ka je garinsu ka ga yadda mutane, ka ga yanzu Gerawa ya sa musu kwalta a garinsu, ya sa musu fitila, ya kai 'ya'yansu makaranta har zuwa jami'a, sannan kuma ya ɗauka su aiki. Kuma duk koyaushe lokaci-lokaci za a raba kowa kayan abinci ne. Haka iya Rano lokaci-lokaci zai raba abinci da kuɗi. To in a ce kowane mai kuɗi Mutanen unguwarsu su zama suna amfani sa. A shi kenan. Kuma da can attajiran da ba kuɗi da yawa, amma an safiya ta yana zama a zaure, a zuwa zauna a hira, ɗan cefane, sile sisi, sile 2, haka taro, za a ɗan babba mutane, shi kenan a je a yi cefane don taimako. Sannan abu na gaba shine matasa. Abin da zai taimaki al'umma, matasa. Su matasa su ne kowace al'umma. Duk wani wanda ya baka labarin Sir Ahmadu Bello matashi lokacin da su Aminu Kano duk matasa ne. Abubakar Rimi nan duk matasa ne. Daga matashi ya san cewa shi kaɗai zai iya komai. Ya daina raina kansa, kada ya raina sana'a, kada ya raina matsayinsa, kada ya zo ce a'a, shi dole sai aikin gwamnati. Bayan in ka zo kan ka zama kai ƙoƙari, sai ka ɗauki mutum mai digiri ma sai ka ɗauke shi aiki. Profesa ma sai ka ɗauke shi aiki. In ka tsaya. An fahimta? To, domin abin mutane ba su gane ba, da hankali ake samun kuɗi ba da kuɗi ba. Yanzu Bill Gates kuɗi nawa ya sa jari? Amma ya shi ne kuɗin duniya. An fahimta? Da haka matasa su zama cewa su zama masu tarbiyya, masu mu'amala mai kyau, masu zikirin Allah, amma sana'a, in suka ɗauki sana'a komai ƙanƙanta ta, kada su raina ta. Kada su raina sana'a. A hankali a hankali sai ga, kaga ka ɗauki KFC, ka ɗauki McDonald's, duk waɗannan 'yan jami'a ne suka fito, amma suka fara da wasa da wasa, yanzu duniya na ganin su. Da haka kada ka raina jari. Ko yaya ɗan jari yake, in dai ka iya juyawa. Akwai Alhaji Kabiru, ɗansa ya ce, "Ni ba zan iya jure ba kuɗi kullum ka tafi BUK ba, amma ga 20,000, ka je ka sai katin waya. In ka je ajo, ka ce mai son katin waya ina da ita. Ni ma zan sai katin waya a wajen ka zan siya. Duk iyayenka da kishiyoyin babarka da babarka, duk wanda ke gidan a wajen ka za mu dinga siyan katin waya." Sai ga shi wannan da wannan katin waya 20,000, rance ba shi ba kyauta ba. Eh, sai ga shi ya dawo masa da naira 20,000 ɗinsa. Sai ga shi ya sai mashin, sai ga shi na biya kansa kuɗin makaranta. To, kada ka raina. Yanzu wannan Yahuza suyan nan, ka san yadda yake da? Ba ka san yadda yake ba. To, amma yanzu dubi yanzu Yahuza suya duk ko ina ka shiga za a ganta. In ka je garin su ma za a gani a rubuce. To, daga kaɗan ne. Kullum abin da yake damun matashi shine ya dinga hango manyan motoci. Shi wannan mutumin kafin ya hau mota, ka san da ya sha wahala. Duk mai azuma yana da jirgin sama, yana da gidan mai ko gashi ya university. To lokacin da yake sai da mai, kana ina? Garwa ɗaya kawai ita zai jelantawa. Lokacin da ya zo yake ya haɗa wani restaurant ana shirya abinci na ana raba mutane. Ayyukan da ya yi na wahala, lokacin da yake tafiya Nijar ya kai gyaɗa ya dawo, ya kwana a daji, kana ina? Yanzu dan kawai ka gan shi yadda gidan jiragen sama da university, ka ɗauka bai aiki ba. Wahala ya sha sannan suka zo. To kai ma ka daure ka jure, shi kenan sai ka samu. Sannan iyaye su ja 'ya'yansu a jika, su girmama 'ya'yansu, su saurari 'ya'yansu, su ba su kunnen saurare. Kai in baka saurari ɗanka ba, wani zai saurari wani. In baka ja ɗanka a jika ba, wani zai ja shi. Ko ya wani ce da shi, ka taɓa jarraba wani? Shi ma zai ce bari ɗana ya ji yadda ake ji. Kaga shi kenan sai ya tafi, sai ka gaji kawai. Ya biya a ai, ina kuɗi da ba da zaka yi. Da ka ja ɗanka a jika, kada ka bar shi. Ya zama kana hira da shi, in ka ga ya shiru, lafiya, me ya dame ka? Ya ga cewa ka damu da shi. A kaza kaza, wannan ka damu ɗanka, ai kada ka damu. Ai abu kaza, abu kaza, ba ganin wani ma ya zama kaza, wani ma ya zama kaza, wani abu kada ka damu. Ka ba shi ƙarfin gwiwa. Ya ji daɗi a ransa. Don uba shi ne jagora. Ita kuma uwa da kin ga ɗanki ya so mai wani abu ba daidai ba, kada ki ɓoye. Dan illar mata kenan, zo ki shiru. A yaron nan fa na ga yanayin sa fa. Yarinyar nan fa na ga fuskar ta canza, murya ta canza, kama ta canza. Anya lafiya lau? A kai ta asibiti a duba akwai ciki ko ba ciki. Kada a yi shiru. Da haka waɗannan abubuwan su ya kamata.
A dunkule, mutane su nace wa zikirin Allah, su yi ƙoƙari ya zama da cewa su samar da shugabanci mai kyau a ƙasarsu, sannan kuma su zama suna da waɗanda za su dinga ba su shawara mai kyau. Allah ya taimake mu. Ku yi wa Buhari salati 10, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ba shi firdausul a'la, dukkan kurakuransa kuma Allah ya canza musu su zama lada. Jiya da ya sha kuma Allah ya ba shi lada kan ta. Yi salati 10. Yi istighfari 10.
Amin.
Muna fata Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya ba shi firdausul a'la.
Amin.
Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya.
Amin.
Da wadata da farin ciki.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. A ƴan uwa, mun ji wato ainihin bayanai da nasihohi wanda shugaban malamai na jihar Kano, a Sheikh Ibrahim Khalil, ya yi mana. Ya tattara ma kan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, ya gaya mana yadda musulunci da al'ada take kafin bayyanar addinin musulunci a wannan ƙasar tamu ta Hausa. Ya gaya mana irin ƙalubalen da aka ci karo da shi tun kafin zamanin Shehu Usmanu, da irin aikin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi, da abubuwan da mutanen kirki suka yi a cikin wannan ƙasar, wato abin da ake kira al'awa'idu zamima da al'awa'idu sahiha, al'adu miyagu da kyawawan al'adu kafin bayyanar musulunci. Sannan ya gaya mana abin da ya faru bayan shigowar addinin musulunci da tajdidin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi a ƙasar Hausa, ba shi ya kawo musulunci ba. Ya faɗa mana irin ƙoƙari da jihadi da aiki da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi da wannan zoren da Shehu Usman ɗan Fodiyo suka yi, wanda a ciki abin da ya haska mana abin da aka san musulmai da shi a wannan lokacin su ne al-akhlaq, mahasinul akhlaq, ko kuma al-akhlaqus sahiha, kyawawan ɗabi'o'i. Ya gaya mana su, kuma ya gaya mana illar da take afkuwa a cikin wofintar da kyawawan ɗabi'o'in nan. Kamar yadda da yawan malamai dama suke faɗa, wa iza usibal qawmu fi ahlaqihim fa aqim alaihim ma'taman wa awila. Kuma shine halin da muke ciki. Da zarar an taɓa muku ɗabi'o'i da halayen ku kyawawa, aka mai da kuɗinsu halaye da ba wanda kuka gada ba, to sai ku koma baya, ku zama abin tausayi, ku zama to wulaƙantattu, kaskantattu. Ya gaya mana, sannan ya gaya mana yadda musulunci yake da yadda mutanen baya, dattijai da masu shekaru suka ɗauka, yadda suka gina addinin musulunci. Sannan kuma a ƙarshe ya rufe mana da wasa'il, hanyoyi wanda za mu kai gaci, wanda daga ciki babba abin da ya fara magana shine shugabanci na gari, wanda kuma wannan haƙƙin kowa ne a cikinmu ya ga ya zai ya zaɓi nagartaccen shugaba. Duk yadda talaka ya kai, duk yadda mai ibada ya kai, ba zai yi ibadarsa kamar yadda shugabansa yake da wannan ibadar ba. Domin annasu ala dini mulukihim, annasu ala dini mulukihim, mutane suna dogara, suna bin addinin da shugabanninsu suke yi. Da haka yadda shugabanninmu suke haka muke, kuma dama kamata kunu yi walla alaikum, yadda kuke haka shugabanninku suke. Da haka wajibinmu ne mu samar da shugabanci na ƙwarai a cikin wannan ƙasar. Sannan ya gaya mana abin da attajiranmu ya wajaba a kansu. Ko abin da ake ciki akwai wanda Allah ya horewa, duk talaucin da ake ciki akwai wanda Allah ya horewa, to ya gaya mana. Sannan mu kuma talakawa ya gaya mana ga irin halayyar da ya kamata mu yi tare da masu wadata a cikinmu. Sannan kuma ya gaya mana irin yadda ya kamata mu jawo ƴaƴayenmu haƙƙinsu a kanmu, sannan kuma su ma iyaye haƙƙinsu a kan ƴaƴan nasu. Sannan kuma ya rufe mana da cewa mu ji tsoron Allah, mu riƙe zikirin Allah. In an riƙe zikiri to gaba ɗaya an riga da an tsira. In aka rasa zikiri to gaba ɗaya an faɗa cikin halaka, sai a zama to abokanan shaidani. Yasa kamar yanzu duk abubuwan da malam ya magana, wato wata encyclopedia ce malam ya warware mana ita cikin wannan awa ɗaya. Ina ma Allah ya sa zukatanmu sun hango lokuna da nake hange a cikin abubuwan da malam ya mana magana a kansu.
Allah ya ba mu fahimta dai, kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa jagoranci. Muna addu'a Allah kuma ya cika mana buri, Allah ya cika mana buri, Allah ya cika mana buri. In an samu nagarta a cikin shugabanci, komai zai gyaru, komai zai gyaru. Tun zamanin irin su Umar bin Abdulaziz, yadda aka yi shugabanci da aka yi, akwai wani shiri da malam yake yi na farko a baya, wato shugabanci a musulunci ne, wanda ko jami'ar musulunci da malam yake yi. Na so a ce wannan shirin an ci gaba da yinsa saboda amfanuwar al'ummar musulmi da ma mu wannan al'ummar da muke ciki muke rayuwa gaba ɗaya. Allah ya sani, a ɗalibin malam ne ni sosai, musamman a cikin wannan shirin. Na so a ce shirin ya ci gaba, kuma muna roƙo Allah ya sa malam ya ci gaba da yin wannan shirin, domin ina amfanuwa da shi matuƙa gaya, kuma na tabbata al'ummar musulmi suna amfanuwa da shi. Allah ya ƙara malam lafiya. Wallahi wannan kaɗan ne daga cikin irin ƙoƙarin da malam yake yi a rayuwarsa. Duk wanda ya san shi a wannan tsarin ya san malam a wannan tsarin na ilimi, a wannan tsarin na koyarwa, na wa'azantarwa, na taimakewa, na sulhunta, dukkan gaba ɗaya rayuwa a wannan gwadaban aka tafi da ita. Muna addu'a Allah ya bashi mamaya a cikin Muna addu'a Allah ya bashi mamaya a bayansa. Allah kuma ya karɓi wannan himma da ƙoƙari nasa. Allah ya tsawaita rayuwarsa cikin wannan ibada, kuma duk abin da ake nema na alkhairi Allah ya tabbatar. Eh, kaji malam ya faɗa maka irin yadda yake da takashufi a baya. Kaga wannan malam yana faɗa wasu shekaru ne a baya, to yanzu ba ni da yake nema zama treasurer. Ma ya ce ana ta wannan takashufi ne irin da su malam na. To kaji ba wayan an duba rigan malam an ga babban riga ce, ni fa ga karamar riga ce. Yana tabbatarwa da cewa ne zan zama treasurer. Eh, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya saka malam da alkhairi. Yan wa a yi haƙuri, lokaci yayi, ga 9 ta kusa, kuma ina ganin yau malam abuwa ban yi zaton ma za a iya zuwa ba gaskiya, saboda ruwa da aka tashi da shi, kuma gashi da yamuwa mun samu lack of attendance, wato ƙarancin mutanen da suka halatta. Dan ajiya da dan uwanka da Dukawa shi ya gabatar mana da lacca wancan juma'ar, kuma da ta gabata Sheikh Malam Abdullahi shi ne mana muhadara, kuma ga shehu ku ne kuka yi. Muna sa ran Sheikh Malam Umar Fage shine mataimakin malam a wannan majalisa ta koli ta malaman musulunci. Malam Umar Sani Fagge shine zai rufe mana insha Allah ko da wani lokaci daga yau shi ma za a sanar idan ya ba da wannan tasa rana. Muna roƙon Allah ya mai da malam gida lafiya. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya tsawaita mana rayuwar a cikin addinin musulunci. Allah ya ƙara azurta musulunci da irin ku. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A dukkan masu bukatu dai mun yi addu'a Allah ya biya musu. Dukkan masu wata damuwa Allah ya yaye musu. Duk wanda suka ba da gudunmawa wajen wannan shirin, to Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya sa shekara ta zama mana ta alkhairi da buɗi. Allah ya sa ta zama shekara ta yayi wa duk wasu bakan ciki a wannan ƙasa. Shekara mai zuwa kuma da za ta zo, to kowa sai ya ɗaura ɗamara. Muna da roƙo a wajen Allah ya tabbatar mana, Allah ya tabbatar mana. Za mu nemi arama Malam Sani ya ga 'yan kalmo a ayoyi na cikin Alƙur'ani, sai kuma mu sallah. Arama masu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan lakca. Kada ku manta ku yi share, ku yi liking domin 'yan uwa musulmai su amfana.